Ya ji alamar kamar ga fitsari ya taho, kar ya biye shaiɗan, ya je ya ci gaba da ibadarsa kawai a haka. Wannan komen shaiɗan ake komawa, kuma idan aka biye shi kullum haka zai ta yi. Da haka kawai ki ci gaba da yin alwalaki kuma ki ci gaba da sallanki. Shaiɗan ɗin ƙarya yake, ba fitsarin ne ya biyo baya ba, waswasin ne kawai yake kawo miki. Kuma shi waswasi ana karya shi ne idan aka ƙaryata shaiɗan ɗin akan abin da shaiɗan yake umartar mutum da shi, matuƙar ba abu ne da ya gan shi na zahiri ya bayyana ba. Don haka ki je ki ci gaba da ibadarki a haka, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa ya halatta ma'aurata su yi jima'i a kusa da yaronsu idan yana bacci, saboda ta ji wasu mutane suna cewa wai yaro yana ɗabi'untuwa da abin da ya saba ji da gani.
Abin da ya fi kamata ya dace lokacin da uba zai yi alaƙa ta auratayya da iyalinsa, a ɗauke yaron daga gurin kwata-kwata, ko ƙarami ne ko babba. A ɗauke shi daga gurin a mai da shi gefe. Idan ƙarami ne can ya zama dai yana kusa amma yana gefe, kyanta yana wani gadon ba wannan ba, tunda akwai gadon yara da ake yi. Sai a masa gado irin na yara, ko kuma a yi masa shimfiɗa a can nesa inda ba zai cutu ba, a sa masa net a lulluɓe shi. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Amma tarayya da yaro ana saduwa ta aure a lokaci guda, wannan bai dace ba. Idan kuma yaron ya manyanta, wannan haram ne. Idan kuma ƙarami ne, to min babi aula abin da ya fi dacewa an yunaha, a ɗan nisantar da shi daga wurin da ake mu'amalar. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa ya halatta a tambayi AI hukunce-hukunce da suka shafi shari'a?
Shi wannan AI, malamai suna ta bincike a kansa har yanzu, da kuma duniya wasu suna amfani da shi, wasu kuma suna ta nisantarsa. To amma dai manya-manyan jami'o'i na duniya da manya-manyan malamai da suke mu'amala da zamani suna amfani da AI. Ana amfani da AI, amma malamai sun yi bayani cewa ba a dogaro da AI 100%. Idan ka tambayi AI zai iya baka amsa ta daidai, zai iya baka kuskure. AI zai iya baka ilimi tacecce kuma zai iya baka ba tacecce ba. AI yana iya baka fatawa wacce take ta kuskure ne. Musamman akwai haɗari ƙwarai mutum ya rinka amsa fatawa da fatawar da AI take ba shi amsa. AI ɗin nan dai ba musulma ba ce. Wata na'ura ce kawai da aka yi ta a zamani take kawo bincike. Ba na manta wani ɗan uwa yake gaya mini ya gwada AI sai ya mata fatawa, yana tambayar AI cewa mace ne mai al'ada tana azumi, mace mai al'ada tana azumi, a azumin sai yake mata wahala. Shin za ta karya azumin nan ko kar ta karya azumin nan? Sai AI sai ya ba da ansa ya ce a'a, ba a san karya azumi, kar ta karya azumi. Ko wani abu makamancin wannan. To kun ga a nan gurin yanzu mace mai al'ada a shari'a tana azumi? Ba ta yi. Amma an tambayi AI, aka yi mai dabara wajen yin tambayan, sai ya ce a ci gaba da azumi ko wani abu da ya wani ibara makamancin wannan. To ana iya gwada shi, yana iya ba da wrong amsa. To shi yasa mutane su taka tsantsan. Sannan yana ba da mai kyau kuma gaskiya. Yana ba da mai kyau, yana ba da bincike mai kyau. AI yana ba da reference da Dan idan ya kawo maka ma magana, zai iya cewa kana son reference? In ka ce eh, zai iya kai ka inda ya ɗauko, original source inda ya ɗauko. To abinda malamai suke cewa akan AI, bana manta akwai wata lacca mai tsawo mai kyau da wani ɗaya daga cikin malaman jami'ar musulunci ta Madina yi, ko wani malami cikin ƙasar Saudiya ya yi akan dokoki da shawarwari ya ɗalibin ilimi zai amfani da AI, cewa ya kamata a samu tausiq, duk abin da AI ta faɗa to ɗalibin ilimi ya je ya tabbatar. Idan ya faɗi magana ya kawo, to a je a bincika a tabbatar ta hanyar bincike na ƙwaƙwaf, amma kar a dogara da shi 100%. Duk da cewa a jami'o'i ana amfani da AI yanzu, ko jami'ar musulunci ta Madina ana ta rubuce da rubuce-rubuce akan AI, kuma suna amfani da AI. Bangare ita ce babbar jami'a a cikin jami'o'i na musulunci a duniya. Suna amfani da ma'lumat da aka samu daga AI ko wajen gabatar da lakcoci ko wajen gabatar da wasu bincike, amma mutum ya tausiki, ma'ana mutum ya biya tabbatar da ingancin abin da ta bashi din. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da kanwa tana wajenta, tana kyautata mata daidai gwargwado, amma ta ce kanwata ta bata da kirki. Ta ce ko me ake mata bata gani. Ta ce tana yi ne saboda mamarta ta ce, kuma tana yi saboda Allah. Ta ce ko ya ta yi wani alkhairi, yarinya sai ta nuna ɓacin ranta. Ta ce ko da aikinta mijinta ya yi, in dai ba wani abu zai bata ba, to ba za ta yi aikin nan yadda ya kamata ba. Ta ce ga cin mutuncinta, sai ta zo tana cin mutuncinta a gaban mutane, sai a ɗauka ma ita ce yayanta. Saboda kuma tana da magana ne yarinya, tana da baki sosai. To shine take neman malam ya taimaka mata da shawara.
To na farko dai Allah ya jarabe ki da fitina a gidanki. Allah ya jarabe ki da manna'il lil khairi mu'tadin asim da Allah ya ba da labarin cikin Nun wal qalami ma yasturun. Akwai mutanen da suke hana alheri, masu ƙetare iyaka, masu saɓo. Wannan ‘yar uwa taki ta sifantu da wannan sifa da Allah yake zargin masu irin wannan ɗabi'a. Mutumin da zai hana ka alkhairi, mutumin da baya yin abu dan Allah sai dai dan a biya shi, to wani ai ba abokin zama ba ne. Karki wani ɓata lokacinki, kina da zaɓi ɗayan biyu. Ko dai ta tuba ta gyara halinta da ɗabi'unta ta daina abin da take yi, ku ci gaba da zama ta ci gaba da cin arziki, dan yar cin arziki ne. Duk ƙanwar da ta zo gidan yatta ba nan ya cancanta ta zauna ba, ta zo cin arziki ne. To ta gyara halinta ta ci arziki. Idan ba ta gyara halinta ba ki kore ta, ko ɓata lokaci kar ma ki ƙara tambayan wani, kawai ki sallame ta. Ta gyara halinta, a yi mata bayani keke da keke cewa abin da take ba daidai ba ne, a ci gaba da zama da ita. Idan ku ba za ta gyara ba, to nan gaba za ta zo ta shugabance ki a gidan naki ma. In ba sa'a kika yi ba, wataƙila ta juya al'amarin ta zo ta aure mijin naki. Dan da yawa an yi haka ta in ta faru. Ki sallame ta kawai ta kama gabanta. Ba wata kaka ko wata inna ko wata goggo ko wata 'yar uwa da za ta zo ta dame ki a kanta, tunda tana da mummunan hali. Sannan kuma a sa ta ta shiga makarantar islamiyya. Dan gaskiya sifar ta wannan ba sifar 'yan islamiyya ba ne. Ta je ta karatu zai fi mata alheri na amana.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne fara rashin lafiya a cikin azumi, to rashin lafiya ta taɓa ƙwaƙwalwarsa, jini ya hau kansa. To ya rasu ma dai daga rashin lafiyar, shine ake tambaya za a rama masa azumi ko za a biya masa.
Za a rama masa azumi, za a biya masa, matuƙar ba haukacewa ya zama mahaukaci ba. Idan dai ba an tabbatar ya zama mahaukaci ba ne ba, to lalle duk azumin da ake bin sa a rama masa, da sallar da ake bin sa kuma sai a neman masa gafara, Allah ya yafe masa. Amma idan ya zama mahaukaci, rufe alƙalamu an salas, an ɗauki alƙalami ga abubuwa guda uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: mai bacci, mahaukaci, da yaron da bai balaga ba.
Allah ya ba mu lafiya kuma ya kare mu daga ibtila'i. Kuma wato akwai kurakuran da mutane suke yi. Idan mutum yana jinya, a daina barinsa yana zama baya sallah. Idan mutum yana jinya, a daina ƙyale shi ya zauna baya sallah. Zai iya yiwuwa a jinyar nan ya faɗi ya mutu. Kuskure ne mutum ya je yana jinyar mara lafiya baya umartansa da sallah. Kuma kowane hali mutum yake ci zai yi sallah in dai da hankalinsa a jikinsa kuma a farke yake, ba bacci yake yi ba. Ko da ku zai yi ima'i ne, kamar yadda hadisin Imran bin Hussein ya zo, ima'i mutum zai iya yana nunawa, amma mutum ya zo yana jinya sai a bar shi sati 2 sati 3 yana jinya bai yi sallah ba. Wannan ba daidai ba ne. Ko yaya a tashe shi a ce lokacin sallah ya yi, in taimama za a yi, mai taimama. Idan ƙasa za a ɗauko masa ya taimama, a ɗauko masa. In ban ɗaki za a riƙe shi a kai shi alala a kai shi. Da yawa fa sun kwanta jinya ba su tashi ba. Allah ka ba mu mai kyau, ka sa mu cika da imani. Na.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ‘yar uwarta ce aka sake ta saki ɗaya, kafin ta gama idda sai mijin ya ce ya mai da ita. So sai ta ce ita wai bata mai ba. Ya turo ‘yan uwansa ta ƙi komawa, sai ya ƙyale ta. So sai ta tafi ƙasar waje, ta je ta yi wani aure. Shine take gaya mata fa aurenta bai mutu ba. Ta ce ai wai auren ya mutu tun da shekara 2 bai sake neman ta ba, bai san cin ta ba, bai san cin ta ba, har yaran da suka haifa bai sake wayar su ba. Shine ake tambaya matsayin auren.
Wannan aure na biyu da aka yi aure ne kan aure, haram ne, bai halatta ba, kuma suna zaman fasikanci ne da zina. Duk lokacin da miji ya sake mata, ya furta cewa ya dawo da matarsa, ya sake ta ya furta cewa ya dawo da ita, kuma ta ƙi ta koma, ta je ta sake wani aure, to ta yi aure akan aure. Duk inda suke auren babu shi, haram ne. Alƙali ya kamata ya kyakketa auren ya raba shi, kuma idan tana da iyaye masu mutunci da kima bai kamata ta yi wannan ba. Da ake ci gaba da gaya mata zaman zina suke da mijinta ta aura na biyu, don ba aure ne na shari'a ba, aure ne na fitina. Kuma dan me za ta ce wai bai neme ta ba? Ke da ya tura miki iyayensa, ya tura yan uwansa, ya tura danginsa, ya ce ki dawo, kika ki dawo, da kika tafi ƙasar wajen da izinin wa kika tafi? To ya za a iya san cinki da shanki kin ma bar ƙasar gaba ɗaya? Ya za a iya samu labarin ɗan da kuka haifa? Wannan amsa ce ta jahilci, ta rashin ilimi. Kuma malam yana iya faruwa fa. Wallahi malam, yanzu mace in an sake ta sai ga bayan an dawo da ita kawai ta sai ce kunnen uwar shegu, kawai ta je ta yi aurenta. Wani ma matar ya ce tafi gida, tafi gidanku, irin wannan ya yi zuciya, tafi gidanku. Ta tafi ta sha zamanta bai je ba. Shi ma ya kuskure, mai kun ya je ya gaya wa iyayenta cewa ya sallamo ta ne saboda ta yi kaza, ta yi kaza, bai yi ba.
To.
Irin abin da maza suke ɗin nan, wai ai ladabtarwa ne. To ko dai ladabtarwa ne, ya kamata ka gaya iyayenta na sallamo ta, na turo ta saboda ta mun laifi kaza, amma na turo ta ne don a ladabtar da ita, ai mata faɗa. Amma ga kuɗin abincinta nan duk wata ka tura ubanta. Don wannan yanayi dole ne a taimaki iyaye wajen ciyar da a mata da aka wata mata tafi da 'ya'yanta uku, ka koro ta, in ba kai ba cinta da shanta fa yana kanka, kuma ko wajen Allah sai ka biya. To shi ya kora ta bai magana ba, suka jira suka jira, shi bai magana ba, su ma ba su yi magana ba. Da suka jira suka jira suka gaji, kawai sai ta fara fita zawarci, tana yin lalle abinta, ta daura lalle ta fita, ta fara yafa gyale. A san mata malam idan za su yi zawarci, inda suna sa hijabi, to yan sai ga sun nemi gyalulluka da gyale suke fita. Alamar a ƙasar Hausa dai to bazawara ce kenan. Ta je ta ga wani ya aure ta, shikenan suka yi auren su. Wancan kuma yana nan ba fa sakin ta yi ba. Irin wannan mummunar ɗabi'a da ake a ƙasar mu ta Hausa Fulani, ya kamata mu mutunta aure ko mu kiyaye. Kuma maza ku daina wulaƙanta matanku, kuna musu innan wulakanci. Mutum kawai kori mace ce tafi gidanku, ya banza da ita, ya banza da iyayenta. Wannan ba daidai ba ne, ba.
Ba addini ba ne, ba shari'a ba ne. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
To a shari'a ya kamata mace ta yi in mijinta ya maida, ya ce ya maida ita, ita kuma ba ta son ta koma?
To gaskiya ne, zai iya yiwa ya maida ita kuma ita ba ta so ta koma, watakila azzalimi ne. Ana iya samun miji azzalimi, azzalimi sosai. Ya yi zalunci, alhamdulillah ya sako mace, sai da kuma ta kusa ta gama idda kawai sai ce ya maida ita saboda mugunta.
Ƙwarai kuwa.
To idan mace ba ta so ta koma, to shikenan sai ta tafi kotu. Sai ta wurin alkali, sai ta je ta ce wane ya sake ni kuma ya dawo da ni, amma ina neman alkali in sanar da kai cewa ba ni sha'awar wannan auren kuma ba zan yi ba saboda dalilai kaza kaza, kuma ba alkalin da zai miki tilas. Ba dole ba ne. Haka kawai ma mace tana zaune ai da mijinta, idan ta ga musgunawan ta yi yawa, azabar ta yi yawa, bala'in ya yi yawa, za ta iya kai shi ƙara, ta je ta nemi ya sauƙe mata. Da haka wanda aka sake ta, aka yi aka dawo da ita, to fa ta dawo tana fa matsayin matarsa ne gaskiya. Amma idan ba ta son koma, iyaye su je su yi magana ko kuma a tafi wajen alkali, shi kuma shine zai hukunci insha Allah. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai ya halatta mace ta ba da kuɗi a yi mata, a yi sadaka da addu'a saboda tana son rabuwa da mijinta? Ta ce gaskiya akwai cutarwa, matansa uku amma yana mata wulaƙanci. Sannan ta ce babu biyan buƙata ta aure. Ta ce ita ce ƙarama, yaranta biyu, kuma ta yi ta yi ya sake ta, ya ƙi sakinta.
Idan ya tabbata abin da ta faɗa akwai cutarwa kuma da wannan hakoki nasa baya yi, to ai ko bata ba da sadaka ba ma za ta iya cewa sake ta yi in dai akwai wannan abin. Da haka ya halatta ki ba da ai sadaka ta buga miki addu'a. Wani zai je umra, ki ce roƙa miki Allah, Allah ya raba ki da wani lafiya. Saboda me? Saboda cutar wadda yake miki, musamman idan an yi an yi ya gyara bai gyara ba, ko musamman wataƙila bai da ma lafiya cikakkiya, yana barin ki baya biyan buƙata, kar a je a fada cikin fitina. Wannan ba laifi, zaki iya yi, wallahu alam.
A kula wajen addu'a fa, kar ta je wajen bokaye, kar ta je wajen bokaye ba.
To eh, to haka ne, kar kuma ki tafi wajen mutanen dan mu ba ma shiri da su bokaye.
Yawa, wajen addu'ar
Malamai na kirki zaki samu masu tsoron Allah.
Yawa.
Ba waɗanda suka zauna sun buɗe shagon addu'a ba. Akwai waɗanda suke buɗe shagon addu'a, wannan bidi'a ne kuma abu ne sabo a addini, ba a san da shi ba. Mutum ya zo kawai ya zauna wai shi addu'a yake ana biyansa. To waye ya ce ma an kai an karɓa? Akwai wani wanda yake da tabbacin ya roƙa ne an karɓa? Lalibai ne cikin duhu kawai. Ana dai tsammanta wa wataƙila mutum ya roƙa Allah ya karɓa. Saboda haka ki kiyaye, ko ki rinka dafa abinci kina ba da sadaka, ki rinka yin sallah, ko ki je umra ki addu'a da kanki, ko ki rinka azumi na nafila kina roƙon Allah, Allah dai kuɓutar da ki. Eh, kuma za ki zuwa kotu ai ki magana.
Tun da yaƙi ba.
Ƙwarai kuwa, za ki zuwa kotu. Wannan hujjojin naki masu ƙarfi ne da ya halatta a kashe aure saboda su. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai da gaske ne idan mutum ya rawa, wai duk inda ya motsa a jikinsa ranar lahira sai an ƙona shi?
Eh, ai wannan kawai wata hikima ce ta ba da amsa. Daman rawa fasikanci ne ai. Ƙarshen fasiki idan ya mutu bai daina ba, Allah zai ƙona shi gaba ɗayansa. Shine kawai abin da ake nufi. Da haka duk wanda yake aikin fasikanci idan bai tuba ba, Allah zai ƙona shi. Idan Allah ya zo ƙona shi kuma ba gaba ɗaya za a ɗauka ba, dukansu za a tsunduma shi. Kaga duk gaban nasa an abin nan an ƙona shi kenan. Sai dai kawai abin da ake nufi mutum zai sha wuta. Allah ya kare mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana neman addu'a a wajen malam, ta kusa ta fita daga takaba. Allah ya zaba mata abin da ya fi alkhairi kuma Allah ya kawo mata miji na gari.
To muna miki addu'a. Na farko Allah ya ji ɗan mai gidanki da ya rasu, Allah ya ji ɗan uban ‘ya'yanki da ya rasu, Allah ya ji ɗan mu gaba ɗaya, ya mana afuwa da rangwame. Sannan muna miki addu'a Allah ya sa ki ta gaba lafiya ki gama, kuma Allah ya sa kina gamawa ya baki miji salihi na ƙwarai wanda zai aure ki, ku ci gaba da zama da rayuwa ta addini. Na.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai yarinyar ta ce ta rasu, amma bayan sun rabu da mahaifin yarinyar, to akwai kayanta da ta ajiye da niyyar idan ta sake haihuwa za ta ba wa yarinyar. To amma bata ma sake haihuwa ba. To shine take tambaya wannan kayan nata ne ko na mahaifin ne?
Ban gane tambayar ba.
Mace ce tana tare da mijinta, to sai suka rabu. To akwai yarinyarta da ta haifa. To yarinyar ita ma ta rasu, to akwai kayanta.
Mijin yana nan ko ba nan?
Mijin yana nan.
Uban yarinyar Nan.
Yana nan. So shine take tambaya kayan na wane ne?
Gado ne mana, za ku raba ne, za a duba maciya gado ne.
Okay.
Sai a raba ne tsakanin duk wanda zai ci gado.
Okay.
Yawwa, da ke da mijinki da kuma ƙannanta da yayyanta duka. Sai dai kuma an duk sun yafi.
Eh.
Na'am.
Wannan take cewa a mijinta ne ita ma ya rasu, to ana haɗa kayansa, akwai turare da sauran kayan shafe-shafe, to wai akwai wasu kujeru wanda ba yi amfani da su ba. Su ma wai duk suna cikin gado ko ba sa ciki?
To ba nasa ba ne ba?
Eh, ko na gida ne ya siya ba yi amfani da su ba.
A'a. To ai kai abin da ta faɗa shi zaka faɗa ai.
Eh, kujeru ta ce gaskiya.
Ma'ana kujerun ai suna cikin kayan mijin ko?
Eh, shi ya siya dai.
Suna cikin gado mana. Dan mutum ya sai kaya ba a yi amfani da su ba, ba za su gado ba, suna cikin gado. Suna cikin gado. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai wace addu'a ake yi idan mutum ya ga wani da wani ciwo? Wace addu'a mutum zai yi shi ma Allah ya kare shi daga wannan irin ciwon?
Alhamdulillahi alladhi ibtalaka wa afani fi jasadi. Alhamdulillahi alladhi ibtalaka wa afani ko wa afani fi jasadi. Alhamdulillahi, godiya tabbata ga Allah da ya jarrabe ka, ni kuma ya bani lafiya a gangan jikina. Wannan shine addu'a da mutum zai yi, ko kuma ayi addu'a Allah ya kare wa ne ya bashi lafiya, mu kuma ya kare mu ya tsare mu, duk ya halatta. Na'am.
Wannan take cewa wai mace a gida idan za ta yi sallah za ta yi ne ba tare da yin iƙama ba, saboda ta ji an ce liman yana ɗaukewa mamu iƙama. To shine take tambaya, su da suke gida za su dinga yin iƙama in za su yi sallah?
Malamai sun faɗa a cewa laisa alal mar'ati iqama. Mace babu ta da iqama a kanta. Da aka kabbara kawai zaki ki sallama ki kabbara ki sallaki, ba sai kin ta da iqama ba. Na'am. Idan kuma ta tayar fa ba sallah ba ta ɓaci ba.
Wannan take Okay. Wannan take cewa wai idan mutum zai yi addu'a a sujjada zai iya cewa Allah ya masa abu dan masoyinsa wai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma an ce addu'a wai ba a cewa Allahumma. To shine take tambaya ya za ta ce in za ta roƙan wa iyayenta gafara. Tana son ƙarin bayani.
Mun sha yin bayani cewa idan an zo roƙon Allah addu'a, sai a ce ya Allah ka yi min abu kaza don ƙaunar da nake wa annabi. Allah ka min abu kaza don ƙaunar da nake wa annabi, saboda ƙaunar da kake wa annabi ibada ne, addini.
Okay.
Wannan shine daidai.
Okay.
An gane? Ba wai ka ce Allah ka yi min abu don annabi.
Dan masoyinka annabi.
Eh, a'a, Allah ka yi min abu don ƙaunar da nake wa annabi.
Shine daidai.
Don imanin da na yi da annabi shine daidai.
Yawwa.
Wancan ba daidai ba ne, kuskure ne. Sannan wancan tana tambaya ne akan addu'a ta Alƙur'ani. Addu'a da ta zo ta Alƙur'ani ne ba a yin ta a cikin sujada sai rabbana. An gane? Yawwa, addu'ar da ta zo a cikin Alƙur'ani idan za a yi ta to ana so a ɗan ƙara wani abu dan manzo Allah ce inni nuhitu an aqra alqur'ana sajidan aw raki'an. An hana ni in karanta Alƙur'ani ina mai sujada ko ina mai ruku'i. Na'am.
Shine wai rabbik firli wa liwalidayya shi za a iya faɗa ko sai an ce Allahumma rabbik firli wa liwalidayya?
Allahumma Allahumma, sai a ƙara Allahumma rabbik firli wa liwalidayya. Saboda ya rabbik firli wa liwalidayya aya ce a cikin suratul Nuh. Ko ba ka ba ne? To sai a ƙara Allahumma.
Okay.
Na'am.
Wannan take cewa wai wani yaro ne baya jin magana yana shaye-shaye, shine take tambaya ko akwai wata makaranta ta addini irin tasu da aka tanada?
To, ba za a rasa ba, a ina, a wani gari a Kano?
Eh, ko dai a Najeriya dai.
To.
Za su iya kai shi koma ina ne su.
A yanzu gaskiya ne ba zan iya tuna wata makaranta da yaro in ɗan shaye-shaye ne za a ɗauke shi a kai shi makaranta addini ba. Sai dai a kai shi NDLEA. Akwai inda ake ɗan ajiye su, a musu allurai, a yi musu treatment, a haɗa su da likitoci. Idan aka kori ƙwayar a jikinsa to sai a nemo ta makaranta ta bodin ta addini sai a kai shi.
Amma yaro yana shan ƙwaya ba a yi treating ɗinsa ba, ba a hana shi ba, a je kawai a ɗauke shi a kai shi makarantar addini, in ba su abu sai koya wasu. Eh, ban san makarantar da take karɓan 'yan ƙwaya ba gaskiya a nan Kano, amma na san idan aka kai yaro a ma'aikatar kula da harkokin ta'ammuli da ƙwayoyi, aka ɗan mai allurai, aka ya ɗan ɗauki 'yan watanni, to wani a iya kai shi kowace makaranta in an san ya tuba ya daina. Yawwa, sannan ku yi ƙoƙari ku hana shi, ku raba shi da abokanan banza. Eh, wannan shine yake da muhimmanci. Kuma rinƙa mai addu'a Allah shirya da shi, Allah kare mu ya kare 'ya'yanmu gabaki ɗaya. A wannan masifa ta ƙwaya, yara yanzu suna shan ƙwaya malam, yara suna shaye-shaye. Wallahi abun ba daɗi. Kuma malam, duk iyayen da Allah ya jarrabe su da 'ya'yan suna shaye-shaye ya kamata ka taimaka musu da addu'a.
Gaskiya.
Wallahi akwai fitina, ba ƙaramin fitina ba.
Kuma annoba ne yanzu yayi yawa.
Annoba ce, annoba ce sosai. Abin yana faruwa sosai. Yanzu common yar shisha ɗin nan da ake faɗa. Yanzu shisha malam an yi ta yar ƙarama. Ƙarama haka a ɗan hannu. Wallahi malam, yaran firamare suke zuwa da ita.
Suna mata caji. La Inna lillahi wa inna
Yan sakandare wallahi. Da kuma ɗan bakinta da ɗan rechargeable da ɗan charger ta type C. Shisha fa. Yaro kawai haka zai sa. Yanda ka san ya sa ɗan abu yana tsotsa. Sun gama da mu. An je an ƙirƙiro su an kawo. Ana sai da su a cikin shagunan unguwa. Kana ji na? Wallahi gwamnati sai ta daɗa tashi ta miƙe da mutanen unguwa da masu unguwanni da sarakuna da malaman addini.
To.
Wallahi sai sun miƙe tsayin daka akan harkar ƙwaya. Kuma masu kemis kemis da kake gani, wallahi muna kira ga gwamnati ta sa ido ta rinƙa bincikan su. Masu kemis kemis da suke cikin unguwanni, kowa gaskiyarsa ta da shi. A wasu unguwannin ana samun rashin gaskiya. A sa ido a kansu, a taimake su akan sana'arsu su yi ingantacciya. Akwai masu ta'ammuli da ƙwayoyi, za ka yi mamaki ina yara suke samun ƙwaya. Da haka wasu kawai suna nan da ita a ƙarƙashin teburi, da an zo suke ɗauka su siyar. Su hukumar NDLEA duk sun san da waɗannan, kuma suna bi suna kame. Muna musu addu'a Allah ya ƙarfafe su, Allah ya taimake su. Kuma wasu unguwanni masu sa ido da masallatai na juma'a cikin unguwanni masu sa ido da masu unguwanni masu sa ido sun san ana yi. So duk mai kemis da aka kama shi yana wannan mu'amala bai kamata a ƙyale shi ba. A rufe shagon kuma a kai shi ga hukuma. Dan zai taimaka wajen mai da 'ya'yanku mahaukata ne. Shekaru ƙanana ba masu yawa ba 'ya'yanku za su zama mahaukata. Kuma irin wannan sana'a da mutum zai zo yana siyo ƙwaya yana siyo wa yara suna sha suna buguwa, ai ta yi muni wannan sana'a.
Gaskiya.
Allah ya shiryar da su kuma Allah ya sa su gane. Allah ya sa hukumomin da ake magana akan su suke da hakki akan wannan sa ido. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa miji ne ya shigo gidansa babu sallama. Sai matar ta ce masa bai yi sallama ba duk da gidansa ne a shari'ance ya kamata ya yi. Budar bakinsa sai ya ce ai sallama ba wajibi ba ce, ai amsawa ne wajibi. Suka yi da ta yi magana har aya ta jawo masa daga suratul Nur, amma dai shi ya ƙi karɓar kuskurensa. Shine ta ce don Allah malam ya faɗakar akan irin wannan, saboda wasu da yawa ma suna yin haka, suna ganin gidansa ne.
Abinda mai gidan ke faɗa ba daidai ba ne, kuskure ne. Abinda mai gidan ke faɗa ba daidai ba ne, kuskure ne, kuma kin fi shi gaskiya. Ba a ci sallama ba wajibi ba ne haka kai tsaye, ba a faɗan haka. Sallama ba wajibi ba ne idan ku biyar ne, ku shida, ku bakwai. Idan kuka zo za ku yi sallama, mutum ɗaya in yayi shikenan, ba wajibi ne akan ku wanda ya cikin ku ba. Amma da za ku yi gaba ɗaya kun saba Allah. Aka amsa sallama. An gani? Amsa sallama dole ne. To amma shi ma idan ku biyar ne akan ku sallama, idan ɗaya amsa ya wadatar. Fardu kifaya ne, idan qama bihi al-ba'd saqata anil baqin. Idan wani ɓangare ya riƙe yayi, to wani ya sauke. Amma idan kace sallama ba wajibi ba ne, kenan ya halatta mutum ya ga mutane ya ƙi musu sallama? A'a, ba haka ba ne. Allah ma ya umarni ko gida mutum zai shiga, wai za ta kaltun buyutan fasallimu ala ahliha. Allah ne fa faɗa cikin Alkurani, mai gidanki zai zo ya musanta wannan abu. Idan za ku shiga gida ku yi sallama, haka Allah ya faɗa.
Yaya wani zai buɗe baki ya ce ba dole ba ne? Umarni ne Allah ya bayar. Da aka kuskure yayi, kuma irin abin da wasu masu gida suke yi na nuna gadara, saboda gidana ne kawai mutum ya zo ya shiga ya jefa kansa kamar taɓaɓɓe. Wannan ba daidai ba ne. Kai sallama in ka zo gidanka, kwankwan, assalamu alaikum, ‘ya'yanka su ji kana sallama, yaranka su ce baba wa alaikum assalam.
Insha Allah.
Shine sunna, shine shari'a. Amma mutum ya zo ko gidan giya ne za ka shiga, ai ka da ɗan yi excuse ai. Balantana gidanka. Kuma abun mamaki, jahilci. Idan fa kai sallaman nan fa kana roƙon Allah ya saukar da albarka ne fa a cikin gidanka.
Ta rahama.
Duk wanda ya sallama a gidansa yana roƙon Allah ya saukar da albarka da rahama da jin ƙai ne a cikin gidansa. To yaya mutum wai matarsa za su ce ya sallama ya ce shi bai zai sallama ba, har ana jayayya da shi? Allah ya sauƙi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa yaro aka kawo mata ɗan shekara 14 baya jin magana, ga yawo a unguwar ta ce, kuma akwai mutane marasa ji. Wai ta ce ta yi ta yi ta yi wa mai gidan magana ya ƙi ya ji. Har laɓe yake musu yaron. Ga Ya dai laɓe haka in suna wata mu'amala yana ji ko ko dai Eh.
Me laɓe? To, shi ne laɓe? Ta.
Ta yi ta yi ya ƙi ya tsawatar masa. Ta rasa yadda za ta yi, ta ce kuma tana da yara, shine take neman shawarar malam.
Na farko dai, yaron da ya kai shekara 14 kam ya kusa balaga ai. Yana dab da ya balaga. Ya kamata ya taka tsantsan da shi. Bai kamata a sake jiki da shi kamar ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 2, 3 da za a yi ta wasanni da shi ba. Abu na biyu, duk wanda zai karɓo yaro daga wani gidan ɗan uwansa ko yayansa ko danginsa, to ya kamata ya karɓo yaro mai tarbiyya ya kawo gidansa. Kada kishin zan taimaki ɗan yayana, ko kishin zan taimaki ɗan yata, ko zan taimaki ɗan ƙanwata, ka je ka ɗauko corrupted yaro. Yaron da yake lalataccen yaro mai tarbiyya mara kyau da zai spoiling tarbiyyan 'ya'yanka. Wai kai da niyyar ka taimaka masa, ko ka ɗauko shi a ƙauye, ko ka ɗauko shi a birni, ko ka ɗauko shi a wani guri, ko kuma ma maraya, kai ko da maraya ne kuwa. Ai ba a ce ka ɗauko maraya ka kawo shi ya zo ya lalata maka gidanka ba. Wata mata ta taɓa min fata, ta ce sun ɗauko wani maraya kawai sai zo yana rafin 'ya'yansu. Maraya ne amma. Na ce ku me da shi. Marai da gaske. Ai masa faɗa ya gyara, ce ai baya ji. Sai ku mai da shi wani guri a kula da shi. Kun ga wannan da neman ladan kula da maraya da ɗaukar nauyin sa ce maka masa. To ka ɗauko shi ka kawo yana lalata maka 'ya'ya.
Ba zai yiwu ba.
To ya mutum zai je ɗauko ɗan baffansa ko ɗan kawunsa ko ɗan yayarsa ko ɗan ƙanwarsa ya zo yana fitina a gida? In har abin da wannan mata ta faɗa haka ne, gaskiya mai gidan nan ya zalunce su, kuma abin da ya bai daidai ba. Ya yi kuskure, kuma ki ja masa kunne. Ki ja masa kunne, ki masa faɗa. Ko da yake wataƙila kamar ta ce baya ji. In an masa faɗan baya ji, sai ki haɗa shi da mai gidan. Wataƙila kuma ta ce mai gidan ma ta gaya masa kuma baya yadda.
Baya komai, ya ƙi ɗaukar mataki, ya ƙi ya tsawatar masa.
Baya ɗaukan baya ɗaukan mataki. Eh, to sai ki duba abin da ya kamata ki haɗa shi da iyayensa, ko kuma ke ki tattara yaron ki mai da shi inda aka kawo shi. In an yi magana ki ce ga abin da yake faruwa. Ko ki ɗan yi wata barazana a gidan haka, ki ɗan tada ƙura da za a gane ranki ya ɓaci, don wani lokacin tada ƙuran ya halatta. Ƙwarai da gaske, a motsa ƙasa haka, a neme ki haka a wannan a ga kin kiɗime dai, a zo ana ta neman ki, sai an kira an baki haƙuri. Amma fa in kin san kina da matsayi a gidan, don wata in ta fita wallahi ba za a bi ki ba. Allah ya mana afuwa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take yake cewa dan Allah a taimaka masa da addu'a. Wai kunnensa ne kusan wata 2 yake masa wata ƙara. Ya je asibiti abin ba sauƙi, shine ya ce da Allah wace addu'a za ba shi dinga yi.
To, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa. Ni dai ina ba da shawara, dan mutum ya je asibiti ɗaya kar ya gaji da zuwa. Dan ya ga likita ɗaya kar ya gaji da zuwa. Ka ci gaba da zuwa, wataƙila rabon yana hannun wani likitan. Tunda dai aka je ana jin wannan ƙarar, to da lifa akwai wata matsala, kuma lallai za a samu inda za a gano shi. Da yawa ƴan uwanmu akwai waɗanda suke mutuwa da ciwo da cuta a tattare da su, amma saboda sakacin bin asibitin da ya kamata sai su zo su shiga hali na galabaita da ainihin wulaƙanta. Akwai addu'a, akwai addu'a: Allahumma rabban nas azhibil bas washfi anta shafi la shafi illa anta shifaan la yughadiru saqaman.
Wannan ita ce addu'a da ta zo a sunna, wanda duk wani abu na ciwo yake damunsa zai iya roƙon Allah. Allahumma rabban nas azhibil ba's washfi anta shafi la shafi illa anta shifa Allah yughadiru saqaman. Na'am malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne ya kawo mata wani yaro, ya ce ta riƙe shi, ta ce ita kuma ba za ta riƙe ba, wai aure ya bai faɗa mata ba. So ta ce dama kwanaki da daɗewa wata yarinya ta zo tana ta kuka, take ce mata mijin ya yaudare ta, ya mata ciki. To shine yanzu ya ɗauke yaron ya dawo da shi wajenta. Shine yanzu ta ce ta ma bar gidan gaskiya. Shine dai ta ce rashin riƙe shin tana da laifi, kuma malam ya bata shawara.
Wannan tambayar akwai gyara a cikinta, in dai ba kai ne kai kuskuren karantawa. Ka ce ta ce an kawo mata yaro ta riƙe, amma a ciki sai ta ce aure yayi bai gaya mata ba.
Eh.
Ka ji ɗaya?
Eh.
To sai kuma ta shigo da wata magana cewa ai daman kwanaki wata ta zo tana kuka ta ce ya cuce ta.
Eh.
Ko ba kamar?
Eh.
To sai kuma aka ɗauko magana cewa sai ya kawo mata yaro cewa ta riƙe.
Dai abin da na fahimta, wancan yaron ne wanda aka yi cikin nashi, sai aka ɗora aure a kan shi kawai don a rufe asiri. Shine yanzu ya kawo mata yaron.
Kamar yaya?
Wancan yarinyar da ta zo
Ai ta faɗa cewa ta yi
ya ki
ya kawo mata aure, ya kawo mata ɗa ta riƙe.
Eh, to daban-daban ne ta yi.
Cewa Cewa ya yi aure bai gaya mata ba. Kenan kamar ya je ne ya yi wani aure na halal.
Eh, na halal.
Bai gaya mata ba.
Ƙwarai kuwa.
To kamar tana so ta huce haushin tunda ya yi aure bai gaya mata ba. To ya zai ɗauko kuma yaro ya kawo mata? Kawai matsalar tambaya ta bata yi bayanin ba yaron nawaye.
Ba nata ba ne dai.
Ba nata ba ne, to nawaye?
Na ɗaya daga cikin
Amma matsayinsa namiji ya baki umarni ki yi ki riƙe masa ɗansa, za ki riƙe masa ɗansa in ɗa ne na halal. Amma idan ɗa ne ba na halal ba, ɗa ne da aka samo shi a titi, to wannan kina da dama ki ce a ba za ki iya yi ba. Idan kin ce ba za ki riƙe ba, ba ki laifi ba. Tunda na farko ma dai ɗan ba a da tabbacin waye ma ubansa tukunna. Ba a da garantin ma wannan ɗin shi ubansa ne. Tunda ɗan karuwa ne, wataƙila ɗan wancan ne, wataƙila ɗan wancan ne, ɗan wancan. Wataƙila kuma ya ɗauko shi ya kawo shi. Ba dai ɗa ne da aka same shi ta hanyar shari'a ba. An gane? Da haka a nan gurin kina da dalilin da za ki iya cewa a'a ba za ki riƙe ba, saboda ma ai ɓata masa suna zai yi. Ya je ya kai shi wani guri da za a kula da shi yana biya masa. Idan kuma kin karɓa kin riƙe shi, wannan falle na biyu kenan na amsar tambayar. Inda za ki rufe ido ki karɓa ki riƙe ɗan, ki ci gaba da kulawa da shi haka, to kin taimaki ɗan adam kuma. An gane? Ma'ana ai shi ɗan a nan ɓangaren sai a duba to me laifin ɗan. Ɗan ai bai da laifi, kawai shi an samo shi ne ta hanyar da bata dace ba. Da haka in kin kula da ɗan, kin kula da rai. Wataƙila ba mamaki ɗan yana da arziki, wataƙila shi zai kula da ku, wataƙila wataƙila. Duk da kuma zagi a gari zai miki yawa ko zai yi wa mijinki yawa, amma dai ke kin yi dan Allah ne. Dan haka ki riƙe shi ki kula da shi, shine shawara ta gare ki. In kuma kika ce ba za ki riƙe ba, ni a fahimta ta gaskiya ba ki laifi ba. Saboda me dalili? Ai ba ɗan halal ba ne, ɗa ne da aka samo shi ta hanyar banza, aka saba wa Allah, aka keta dokar Allah, aka je aka tara da wata mace, aka zo aka kawo miki shi. An ɗebo miki abin da yake ma na shari'a ba an kawo miki, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa don Allah malam ya ja hankalin maza masu neman mata. Ta ce wai musamman su da suke auren, ta ce wasu jami'an tsaro ta faɗa, ta ce har ta ce zuciyarta ma ta saba saboda abin da yake yi. Ta haƙura ta bar shi da mahaliccinsa. Ta ce tsoronta ɗaya kai ya ɗebo masifa ya sa mata. To, abin haushin ta ce wai abin da yake yi shi ma tunani yake, ita ma tana yi. To wai sai ya kulle su idan zai fita. Haka take rayuwa da ita da yaronta daga ɗaki sai toilet. Ta ce kuma karatun lafiya ta yi, ya ƙi ya batta ma ta yi aiki, kuma dai kulle su yake. Ta ce malam dan Allah ya bata shawara.
To, Allah sauƙi. To, na farko dai a matsala Ta neman mata da maza ke yi, mazan aure suna neman mata, kusan babu wani zama da za mu zauna a nan yau kusan shekara guda muna wannan abun. Ba na jin akwai wata rana da muka zauna a nan ba a kawo mana wani korafi cewa maza suna neman mata ba. Kuma wannan abu ne sananne gaskiya. Kada an yakuna mutawatiran. Saura kiris wannan abu ya zama ma mutawatiri kawai. In ma ban ce ya zama mutawatiri ba. Kuma ta ko'ina da ko'ina, sama da ƙasa, ta inda ma ba a tsammani wallahi. Wai ana tsammanin wuta a makera sai aka ganta ina ne?
A masaka.
A masaka. To wannan harkar neman matan, wallahi ni dai ina tausayawa mata, annoba ce. Da yawa yawan mata suna kuka, suna zubar da hawaye, sun kama mazajensu suna neman mata. Ba wai fa matsalar wai chatting da mata da maganganun batsa ba fa, a'a, fasikanci fa. Abin ya zama ruwan dare. Sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ita wannan baiwar Allah, kun lura cikin magana ta ce ta faɗi wani nau'i na wasu ma'aikata da take aure, ta ce irinsu ne take aure, ta ce ta ma saki jiki kawai, ta san yana yi, ya san, ta san yana yi. Da haka kawai ta san mijinta fasiki ne, amma ita kullum tsoron da take ji kar ya je a ɗebe ɗeben sai ya ɗebo mata ciwo ya sa mata. Sannan kuma ga tuhuma, yana yin ɓarnar kuma gani yake ita ma matar tana yi. Wannan dama haka ne yawanci mai laifi, wani idan yana laifi zai sai ga kaman ai ba shi kaɗai yake yi ba. Idan mutum yana cin haram sai ya rinka ganin kamar ai kowa ma yana cin haram ɗin ai. To amma abin da mai gidan ke miki zalunci ne kan zalunci. Na farko dai bai wadatu da ke ba, yana neman matan banza, in ya tabbata abin da kika faɗa ɗin haka ne. Sannan kuma yana kule ki. Wannan kan karki yadda, karki yadda, karki yadda, shine shawara ta. Kar wata mace ta yadda mijinta ya sa mata kwaɗo ya rufe ta. Me yasa na faɗi wannan? Saboda haɗarin da ke cikin wannan abu. Za a iya yin gobara, wani bala'i zai iya yanko wani yana buƙatar taimako, kuma komi yana iya faruwa. Idan bai yadda da ke ba, gwanda ya nemo mai gadi ya rinka biyan sa kuɗi kawai rinka gadin ki.
Ko lalurar asibiti, emergency.
Larurar asibiti za ta iya tasowa da daddare, ciwo zai murɗe ki, ko ɗa, ko yaro zai faɗa rijiya kina neman taimako, ko yaro zai je wani abu, ko wani azzalimi zai shigo miki gida. Babu hankali ba tunani a cikin namijin da zai ɗauki kwaɗo ya garkame matarsa ya kule ta, wai ita fa aiki yayi kwanaki baya nan. Ruwa yana iya ɗaukewa, ana iya yin gobara. Matsalolin da za a iya lissafa akan wannan ba za su irgu ba. Da haka kar wata mace ta yadda mijinta ya sa mata kwaɗo. In ya sa miki, ki ɓame shi, ki buɗe shi, ki zaman ki na aure, kar ki fita, amma ki ɓalle kwaɗon. Ba na jin akwai wani alƙali ko wani mai hukunci da zai iya miki hukunci cewa kin yi ba daidai ba, sai dai in ke mahaukaciya ne, ana jin tsoron kar ki gudu ki fita. Idan ya mai da ke mahaukaciya, to wannan kam yana da uzuri. To idan ya ce ai mahaukaciya ne, in na barta za ta fita, to wannan kuma shi kenan. Saboda ke kan ke ma kuma baki bayanin cewa ke mai hankali ne ko baki da hankali ba a cikin tambaya.
Lafiyar ta ƙalau, jami'an lafiya ce ma, jami'an lafiya ce, ya ƙi bata ta yi aiki.
Karewa ma ko?
Eh.
To wato duk wata nursing dai mai hankali ce kenan.
A ce wala yanzu ma kace ta rubuto tambaya. Ai ba za.
Wallahi wannan ba daidai ba ne.
Yana nema ya haukata ta.
Wallahi wannan ba daidai ba ne. Kar ki yadda da wannan hukuncin. Kuma ga ƙazanta, yana neman mata.
Wallahi.
Gashi kuma yana yarda miki wannan abu. Allah shirya miki shi. Allah gyara miki shi. Allah shirya miki shi. Allah gyara miki shi. Da wannan zaman wulakancin kan ba zan faɗa ba dai, Allah rufa asiri, mu je.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta taɓa jin wasu huɗubobi na malamai akan wanda ya canza sunan mahaifinsa, ta ce an ce zai shiga wuta kuma Allah ya la'ance shi. Ta ce to mahaifinta ba da kansa ya canza sunan ba, kawunsa ne ya kai sa makaranta tun yana yaro, sai aka sa sunan kawun. To ta ce yanzu shekara da shekaru an riga an girma har an yi 'ya'ya, su ma duka ba su canza wannan sunan ba.
Da wancan sunan suka yi ta amfani da babansu sai sunan wancan. Kuma ta ce baban yanzu ya riga ya tsufa, ya kai shekara 60. Ta ce canzawar gaskiya ba zai yiwu a canza wannan sunan ba, da mugun wahala, ba zai yiwu ba. Shine take tambaya, abin yana damunta. Ya za su
To na farko dai, wanda shi ba da kansa ya canja ba, laifi baya kansa. Yawwa, wal ismu ala munawilihi. Wanda ba da kansa ya je canja sunan ba, shi bai da laifi. Kuma tabbas haka ne, hadisi ya zo sahihi ingantacce. Man du'iya ila ghairi abi, duk wanda aka kira shi ba da sunan ubansa ba kuma ya san wannan ba ubansa ba ne, annabi rahama ya ce falyatabawu a maqadahu minan nar, ya tanadi wurin zaman sa a cikin wutar jahannama. Qur'ani ya ce ud'uhum li abaihim wa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Allah ya ba da doka, duk wanda za a kira shi a kira shi sunan uban shi. Uban nan koda mahaukaci ne, uban nan koda barawo ne, uban nan koda dan caca ne, uban nan koda dan talaka ne, uban nan koya yake, kowa a kira shi da sunan ubansa. Wannan shine dokar Allah. Kuma abin da kika ji malamai suna hudubobi suna bayani haka ne. Akwai tsinuwa, akwai la'anta, akwai azaba wanda zai canja sunan mahaifinsa yana kallo ya sa a rinka kiransa da sunan wani ba ubansa ba, wannan hadari ne ba garami ba. To amma ko da kuka biyo baya, wanda ba ku kuka yi ba, ya za ku canja? To ba za ku iya gyarawa ba ai. Da haka duk abin da ya zama larura bai zai yi ba, shikenan. Ai tunda ke ma kin ce bai zai yi ba, shikenan, ba komai akan ku, sai a je a ci gaba da yi musu addu'a su da suke, Allah ya yafe musu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. My question is regarding Umrah and Hajj. When going for Hajj Tamattu from Nigeria, in most cases the miqat for Ihram is in Zulhulaifa, after which we go to Mecca and do our Umrah. Wait for Hajj and do all the Hajj rites. My question is, after the Hajj rites are completed, question one, can one decide to do another Umrah after Hajj? The second question, does one have to do Tawaf al-Wada before embarking for another Umrah? Is Masjid Aisha an acceptable miqat to do Umrah right after Hajj?
Ita wannan mata tana tambaya ne, ko wannan mutumin yana tambaya ne akan aikin hajji. Yawanci dan za su yi aikin hajji tamattu'i, ana ɗaukan su daga Najeriya a kai su Madina, suna ɗaukan miƙati a Zulhulaifa, right? Daga nan kuma za su taho su zo Makka, sai su ɗauki umra, sai su yi umra su gama, sai su yi sauran ayyukan hajji su gama. Idan sun gama aikin hajji, wasu alhazan suna deciding su ƙara yin wata umra. Tambayoyin su ne kamar haka: ya halatta mutum ya ƙara wata umra bayan ya yi aikin hajji? Sannan ya halatta mutum a yayi, mutum zai iya yin ɗawaful wada'i a kafin ya ƙara wata umra? Mana ya gama aikin hajji, ya yi ɗawaful wada, sannan kuma ya zo ya ɗauko wata sabuwar umra. Na uku, Masjidu Aisha Tan'im kenan, shin wuri ne da ya dace Alhaji ya rinka zuwa yana ɗaukan umra? Shine tambayar. Na farko dai jawabi ne kawai ta yi. Ya halatta Alhaji bayan ya gama aikin hajji ya ƙara wata umra. Ya halatta Alhaji bayan ya gama aikin hajji ya ƙara wata umra. Na biyu, ba za a yi ɗawaful wada'i ba ko da an gama aikin hajji, tunda ana da niyyar za a ƙaro wata umra. Aikin nan ba a bar Makkan ba, kuma za a daɗa dawowa, za a dawowa haramin. Ana yin ɗawafin ban kwana ne, ban kwanan da gaske, ka fita daga Makka kenan, ka gama aiki za ka fita, ba za ka sake dawo ba sai bayan wani lokaci mai tsawo. To sai dai idan mutum a watakila yana ganin zai tafiya ne, ya je wani gari, Ya gama aikin hajji sannan zai je wani gari ya sake dawowa ya umra daga baya, ko da kwanakin ba su daɗe ba, to wannan zai iya yin dawaful wada'i. Shin Masjidu Aisha Tan'im wuri ne da alhaji ya halatta ya je ya umra? Akwai saɓanin malamai da maganganunsu da yawa akai, amma dai abin da ya fi dacewa, duk alhajin da zai umra sabuwa ya tafi Madina, ya je Zulhulaifa ya ɗauko miƙaci, shi ya fi. An tambayi Imamu Ata, Allah ya masa rahama, dangane da wannan umra ta Tan'im, ya ce wala ban sani ba ko Allah zai wa mutum azaba ko zai ba shi lada. Asali ita umrar Tan'im ga masu larura aka ba da dama su je su yi. Shine na Aisha ta zo aikin hajji, jinin al'ada ya yanke mata, bata samu damar yin umra ba sai da aka gama aikin hajji. Ta kawo kukanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa mutane za su koma da hajji da umra, ni kuma zan koma da hajji kawai. Manzo Allah ya kira Abdurrahman dan uwanta, ya ce ya raka ta Tan'im, Masjidu Aisha kenan, shi yasa aka ce Masjidu Aisha, ta je ta ɗauko niyyar umrarta sannan ta zo ta yi umra. Ga wannan an ba da dama Aisha ta je ta ɗauko, saboda jini ya zo mata, ba ta samu damar yin umra ba, aka ce ta je ta ɗauko ta zo ta yi. Wasu suna ba da fatawar aje a yi gaskiya, amma wanda ya fi kwanciyar hankali ya natsuwa, mutum ya biya ɗan kuɗinsa kawai je Madina, ya shiga kawai miƙati, ya je sake ɗaukowa ya tafi, wannan babu laifi. Amma regarding your question is there are three questions only. The first set of the question is just explanation on how Hujjaj are performing their Hajj and Umrah, which is right, is quite alright, good and accepted Islamically. It is allowed after finishing Hajj to perform another new Umrah. It is allowed Islamically. It is allowed. Secondly, someone cannot perform Tawaful Wada'i when he intended to do another Umrah after leaving Mecca. He finishes his Hajj, he wants to go and take another Umrah. No, he will not perform Tawaful Wada'i, because Tawaful Wada'i is just like you are saying bye-bye to the house of Allah, to the Kaaba. But what is the essence of performing Tawaful Wada'i after you finish Tawaful Wada'i and you add another Umrah? No, you can't do Tawaful Wada'i. You stop after you finish your second Umrah, then you do your Tawaful Wada'i and go back to your country. Pertaining Masjid Aisha or Tan'im, where people are taking their Umrah from there, there are different views of ulama pertaining the permissibility of it. Some are allowed and some are advising a Hajj to move to Medina to take his Umrah from Dhul Hulayfa, which is a better fatwa, which is the most accepted fatwa, because the right Umrah is that someone should go out from Makkah to make traveling, to travel, to go far away to take another Umrah. There are some people ask Imam Atta, one of the successors, about this kind of Umrah of Tan'im. He said that, I don't know, maybe Allah will punish him or will reward him on performing this kind of Umrah from Tan'im, from Masjid Aisha. So advisably, you should move to Medina and take your Umrah. It should not cost you a lot, and it is very available. Buses are available, cars are available, train is also available. You just spend your money one day to go and take your Umrah from Medina is better. Wallahu alam. Now.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta duk abin da ya shafi abinci yana yi, to amma duk sauran buƙatu na yau da kullum kamar sutura, inda ya kala biyu ba yi wa yara hijabai da sauransu, kayan kwalliya duk baya siya. Ta ce ita yanzu haka matarsa sai a shekara 2 ko kuɗin man shafa baya bata.
Sannan idan ta samu, ba zai ce a ina ta samu ba, ba zai tambaye ta ba. Amma shi yana saiwa kanshi wai duk kayan kwalliya, haka dai ta ce, ban san kuma za su na kwalliya ba. Ta ce idan tana son kuɗi a wajen shi, sai dai ta yi ƙaryar rashin lafiya ko kuma ta ce masa tana da ciki. To zai iya ba da koda 100,000 ne don a zubar da cikin nan. To sai ta samu ta anshe wannan 'yan kuɗaɗen, ta je ta yi buƙatun yau da kullum, ta sayo yara kayan kwalliya da sauransu, ita ma ta siya.
Subhanallah.
Shine take tambaya ya matsayin wannan ƙaryar da take masa a wajen Allah, kuma dai wace shawara malam zai ba ta.
To na farko dai, abinda mai gidanki yake yi ba daidai ba ne, a gaskiya kuskure ne. Bai kamata a ce miji, ba ni sunan shi, baya ɗaukar nauyin matarsa, baya kulawa da ita, baya mata abin da ya kamata ya mata na larurori in waɗannan ba. Yanzu a ce man shafawa, malam, yanzu kan man shafawa ai larura ne kusan ku.
Ƙwarai kuwa.
A ce man shafawa dai, mace matar aure dai ba man shafawa, ba za a bata man shafawa, ai kuskure ne wannan, laifi ne da sauran larurori. To malam, ka duba fasad, wannan laifin da yake yi wa Allah shi yasa ya sa masa ke ƙasar zuciya. In aka ce za a yi kisan kai, za a zubar da ciki, ya ba da 100,000 ma a je a zubar da ciki.
Baya zama son 'ya'yan shi kwata-kwata.
Baya son 'ya'yan gaba ɗaya. To na farko dai ki ƙoƙari ki karɓi hakkinki, ki ƙoƙari ki karɓi hakkinki na, a ba ni sunan shi, ki ƙoƙari ki karɓi hakkinki na man shafawa da larurorin ku na gida da buƙatunku, ba laifi ki ƙoƙari ki karɓa. Amma kuma ke ma bai halatta ki masa ƙarya ki ce kina da ciki ya baki 100,000 don ki je ki biya buƙatar ki ba, bai halatta. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ko yake cewa wai yana aikata abu mara kyau, amma kuma fa wallahi baya jin damuwa kwata-kwata. To shine yake tambaya wace shawara malam zai bashi, wace addu'a zai dinga yi, ya zai yi.
To wannan kam ai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine alama ta ƙeƙashewar zuciya da malamai suke faɗa. Zuciyarka ne a bushe, zuciyarka ne a ƙeƙashe, kana aikata sabon Allah amma ko damuwa ba kai ba, ko gezo ba ka yi. Akwai haɗari, ba ƙaramin haɗari ba wallahi. Na farko ka yawaita karatun Ƙur'ani, kuma ka yawaita jin wa'azi, sannan kuma ka ɗaga hannu cikin dare ka rinƙa roƙon Allah tabaraka ta'ala ya tausasa maka zuciyarka. Kana Allahumma hadini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma atait. Allahumma hadini fi man hadait. In dai Allah ya shiryar da kai cikin wanda ya shiryar, to zuciyarka ba za ta zama haka ba. Wa afini fi man afait, in Allah ya maka afuwa cikin wanda ya musu afuwa, to zuciyarka ba za ta zama haka ba. Sannan ka yawaita zikiri da ambaton Allah. Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da yawan ambaton Allah zukata suke samun natsuwa. Kuma zikiri yana tausasa zuciyar ɗan adam kamar yadda Ibn Qayyim ya bayani da sauran malamai, Allah musu rahama. Zuciyarka ta bushe ƙwarai. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa bayan sun gama mu'amala aure da mijinta, so ta shiga ban ɗaki dai ta fito, so bayan minti 10 ta koma za ta yi wanka, sai ta ga al'ada ya zo mata. So shine take tambaya idan al'ada ya ɗauke, idan ta yi wankan haila sai ta yi na janaba?
A'a, wanka ɗaya za ta yi da niyya biyu. Ai da wankan hailan da na janaban duk iri ɗaya ne ai. Sai ta yi wanka ɗaya da niyya guda biyu. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairin. Take cewa su uku ne a wajen mijinsu, ita ce ta uku. To amma sai yake alakanta wai igiyar aurenta da yi wa matansa biyayya. Inda ta ce in dai ba za ta yi musu biyayya ba, to ba za ta ga abin da take so ba. To ta ce ko me ya faru ita da shi dai ba a samun saɓani, amma da abu ya shiga tsakanin su da sauran matan baya bincikawa, zai tafi shi da ita. Shine take tambaya idan ya ƙyale ta, ita ma ta ƙyale shi, ta yi laifi? Wa idan ta masa magana A gabansu ko kallonta ma baya yi. Haka kawai zai sha kunu ya rabu da ita. Shine take neman tambaya ya za.
To irin waɗannan complicated abubuwa akwai buƙatar gaskiya a bincika su. Na farko dai ki sani wajibi ne ki yi wa mijinki biyayya da da'a a cikin dukkan abin da ya umarce ki, ba sabon Allah ba. Daga ciki kuma da ya umarce ki ya ce ki yi wa abokanan zaman ki ladabi da biyayya, ba laifi ba ne. Wasu matan, malam, suna da wayo a cikin tambayarsu. Akwai matar da, malam, tana bin miji sau da ƙafa. Ta riƙe mijinta tana abin nan, amma kuma tana da bala'in kishi da gaba da abokanan zamanta.
To.
Kai da ita a ɗaki za ta yi maka komai, za ta yi maka hidima, amma tana ba ta ga maciji da abokanan zamanta. Wannan kuma yana bakantawa da yawa daga cikin maza. Yanzu ita wannan ba munar zato ba, ba mamaki ta ƙi ta bi umarnin mijin ne akan yana so a zauna lafiya a gidan, amma ta ƙi. Kuma ta ce tana son sa. Shi kuma yana ganin jin daɗin rayuwarsu shine a matsayinta na ƙarama da aka kawo ta ta bi manyan, ta yi musu da'a su zauna lafiya. Da haka ni shawara ta gare ki, ki ƙoƙari ki yi wa mijinki biyayya akan abin da ya umarce ki tsakaninki da shi, kuma ki masa biyayya akan umarnin da ya miki na ki kyautata abokanan zamanki. Ba cewa yake musu sujjada ba, ba cewa yake musu wanki ko guga ba, ba cewa ake ki je ki kwanta musu ko ki durƙusa musu ko ki musu kaza ba. Cewa ki musu biyayya, ki nuna suna gaba da ke, sun riga ki zuwa gidan nan, wataƙila su ne iyayen 'ya'yansa. Ya za ki zo kina baƙuwa sabuwar zuwa, ki zo ki fanɗare ki ɗauki wata rayuwa ke ke kaɗai, ba ruwanki da kowa? In har haka ne baki da gaskiya kuma ba daidai ba ne. Amma kuma idan mai gidanki kuma ƙasƙanci yake neman ya gadon miki, akwai mazajen da su kuma ba kirki ba ne da su, sai su yi ta wulaƙanta wata matarsu da suka auro a gaban sauran matan, wai dan matan su ga ya wulaƙanta ta, sannan kuma su ga cewa ai bai ma damu da ita ba. To duk abin da yake akwai wulaƙanci a ciki ko akwai tozarci a ciki, to bai ke kuma bai halatta ki ba. Za ki iya ce a ba zan yi wannan ba saboda akwai ba addini ba ne, akwai tozartarwa. Amma dan dai ya ce ki musu biyayya, ko wani bahaushe ya san me biyayya, da ki je ki musu biyayya. Ni ba zan taɓa baki wata fatawa akan wai kar ki musu biyayya ba, dan saboda wannan zai kawo rashin zaman lafiya. Amma idan ya umarce ki da abin da zaki wulaƙanta ko ki tozarta ko a ci mutuncin ki, nan kan zaki iya cewa a'a, ba za ki yi ba, kina neman ya miki ahuwa. Ko maganar ki na cewa ki watsar da shi, ki bar shi ya rabu da ke, ko na baki ma fatawar yanzu ma za ki jefar da ita nan da 'yan watanni. Yawwa, kuma ni yanzu ina zaune a nan da wannan rawanin na in baki fatawa in ce ki zubar da mijinki, watsar da shi, ai ba hankali a ciki. Ki riƙe mijinki, ki masa ladabi, ki masa biyayya. Yau mu muna zama a nan ne muna sa mata su bi mazajen su, yi musu da'a, su kyautata musu. Ko da ku ya ɓata miki, kyautata masa. Amma magana cewa ki fito na fito da shi, ki yaƙe shi a irin wannan abun, a'a. Ko na baki fatawan ma ba bi na zaki ba. Dan in kin ji jiki kika wahala, zaki ce malamin nan ya cuce ni, shi ya ce na rabu da mijin nan, gashi ya bani cikin wahala. Ki je ki bi shi, ki masa da'a, ki nemi hakkinki kuma cikin hikima da haƙuri da lallashi. Haka ake, tunda da yana kina zaune a gidansa bai saki ki ba, yana son ki. Kina da gwamnati har yanzu. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wani abu zai yi wa yayansa da ya rasu bayan addu'a, wani abu zai iya masa?
Zai iya masa sadaqatul jariya, sadaka mai gudana, ko ka gina mai masallaci in kana da kuɗi, ko makaranta ko islamiyya, ko ka tona mai rijiya, ko ka dasa masa bishiya, ko ka yi masa wani abun da dai tangible abu da za a rinka ganin sa zai ci gaba da amfanuwa da shi bayan addu'a ne, ya halatta kai masa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai idan mutum ya samu transfer, canjin wajen aiki kenan, yana zuwa wani gari mai nisa, ya ce duk sati zai je ya kwana 2 ko 3 ko 4 ba tare da iyalansa ba. Shi ne ke tambaya zai iya yin ƙasaru, kuma wani tsawon lokaci zai iya ɗauka yana wannan ƙasarin?
Na'am, duk wanda ya bar garin da yake ya tafi wani guri ya je ya kwana ɗaya biyu zai dawo ya zauna a wani gari ya fi ɗaukan kwanaki da yawa, ya halatta ya ƙasaru. Malamai Allah musu rahama sun tattauna akan matsalar ƙasaru kamar haka. Na farko dai malamai sun yi ijma'i cewa duk wanda ya yi niyyar yin tafiya a Zai yi kamar kwana 3 ne ko ƙasa da kwana 3 zai dawo, ya halatta ya ƙasaru. Wannan bil ijma, ba wani malamin da ya hana a yi ƙasaru. An gane? Sannan kuma suka ce duk kuma malami, ai wannan duk mutumin da ya tafiya ya wuce kwana 3 ko 4 misali, to zai cika sallah ko bai zai cika sallah ba? Wasu sun ce zai cika sallah, da Maliku da Shafi'i da Imam Ahmad suka ce duk wanda ya yi kwana huɗu, kwana huɗu to zai cika sallah. Imam Ahmad ya ce sallah 20, yin ƙasar, cika sallah duk wanda ya salloli ƙwaya 20. Sallah kwana ƙwaya 20 ita ce sallah kwana 4. Yawwa. Sannan shi Imam Ahmad Allah ya masa rahama yana irga kwanan da ka shiga da kwanan da ka fita. Ma'ana kwanan da ka shiga, sallar kwanan da ka shiga da kwanan da za ka fita shine kwana 4 din. To amma Imam Abu Hanifa Allah ya masa rahama ya ce a'a, ya ce mutum idan dai matafiyi ne kuma ya yi niyyar a bani sunan shi zai a zaman bako yake, ya halatta ta sallarsa ko da sama da kwana 20 ne ma. Ibn Taymiyyah Allah ya ji kansa rahama ya ce ya halatta a yi ta ƙasar, a yi ta ƙasar duk wanda yake da niyyar yana kan matafiyi ne shi, ko kwana nawa ne ma ya je ƙasar, ya ta kawo hujjoji cewa yau ai sahabbai ma da aka je hajjatul afwan da aka je Fathu Makka, sai da suka zauna kwana 20 suna zauna duk ƙasar suka yi ta, ina magana kwana 4. Ina fata ana ganewa. Sahabbai bayan an je Fathu Makka sai da suka zauna kwana 10 a Makka suna yin ƙasar. Kaga maganar iya kwana 4 ne sallah 20 ne, kaga wannan ta samu rauni kenan. Sannan an samu sahabbai sun yi kwana 10 suna shan azumi a watan Ramadan, suka yi tafiya kwana 10 suna shan azumi. Ha, to kaga kwana 10 ana shan azumi kenan, kaga ya halatta a yi ƙasar kwana 10 ba. Ina fata ana fahimta. Don haka zance da ya fi inganci, duk wanda ya yi tafiya sunansa matafi zai yi ta ƙasaru. Akwai riwayar da ta zo ma, riwayar da ta zo ta nuna ma sama da wata 9 sahabbai sun yi ƙasaru sama da wata 9 a wuri guda. Don haka ba laifi mutum ya ta ƙasaru in ya tafiya, ya je kasuwanci ne, ya je neman kuɗi ne, ya je sana'a ne, banda dai ɗalibi. Shi ɗalibi kam ayyanul iqama, ya yi niyyar zama ne ai. Da haka duk wanda lam yanwil iqama, bai yi niyyar ya zauna ba, to wannan zai iya yin ƙasarunsa. Ya ce mafi inganci kenan cikin maganin malamai. Da haka wannan bawan Allah zai iya yin ƙasarunsa. Yanzu kamar wanda yake Kano, yana Abuja, yana zaune a Abuja, yana aiki, sai yake zuwa weekend Kano, amma shi ɗan Kano ne, wataƙila ma da matarsa a Kano. Da haka ƙasar zai yi a Kano. Ba wai magana cewa wai ai matata tana garin cika sallah zan yi, ko babana yana garin cika sallah zan yi, ko iyayena a garin suke, ai a garin ne makaranta. A'a, wani gari ka fi daɗewa shine zaka cika sallah, wani gari ne baka daɗewa shine zaka yi ƙasar. Shikenan, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa amosali ne ke damunta, dandruff ya mata yawa a kai, ta yi magani har ta gaji, abin ya fara taɓa idanta. To an ce mata idan ta aske gashinta duka za a samu sauƙi. Shine take tambaya ya halatta ta yi wannan askin?
Na'am, ai larura ce, tunda akwai larura ai ya halatta ki aske shi tas dan a samu lafiya, wallahu alam.
Allah saka da alkhairi. Wannan take cewa sun yi aure da mijinta shekara 14 tun ba shi da komai. To har ya samu kuɗi, to yana fara samun kuɗin kuma ya fara neman mata. Ta ce ba kalan matan da baya nema, har matan aure da arna.
Ta ce yanzu dai ya ɗauko mata ciwon HIV ya sa mata.
La ilaha illallah. La ilaha.
To wai iyayenta sai suka ce ta yi haƙuri tunda ya riga ya cuce ta. To gaskiya ita abin yana damunta. To abin ya fara taɓa mata ƙwaƙwalwa saboda damuwa. To iyayenta bai duk sun ƙi goyon bayanta da 'yan uwanta. Shine ta ce don Allah malam, wace shawara zai bata da kuma addu'a, saboda ta ce gaskiya in ta ci gaba da zama da shi za ta iya haukacewa saboda baƙin ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai mun daɗe ba mu ci karo da tambaya mai damuwa irin wannan ba, injiniya.
Wallahi. Kaga masu neman matan ana ta magana yanzu, shi wannan ya masa mata cutar.
Kullum sai an yi magana, maza suna neman matan nan kullum. Ni mamakin da abin da yake bai.
Suna da yawa.
Yanzu ita wannan kaga ta ma tabbatar ya liƙa mata ma ciwon da ake gudu. Ya gama kai ta bango kenan. Maganganun su ne kamar haka. Na farko, tun da har ya riga ya sa miki ciwon, shi kuma ciwon ba warkewa yake ba. To, in kin yi haƙuri kin ci gaba da zama da shi, kusan dai in kin bar auren ma ba wani zaki aura ba. Kina da wannan larurar, ba wanda zai aure ki. Sai dai kuma ta ci gaba da zama da fasiki.
Da bai daina ba.
Idan an ba ta shawara ta ci gaba da zama da shi, tunda bai daina ba, iyayen nata ba su hana shi ya daina ba. An yadda ya riga ya sa mata ciwon, koda ta fita ba lalle ta yi wani auren ba, amma kuma kaga an zauna da ita hannun fasiki. Akwai cutarwa. Abu na biyu, kin ce ya taɓa miki ƙwaƙwalwa.
Saboda damuwa.
Abu na uku, kin ce in dai kin ci gaba da zama za ki iya haukacewa. To lalle ya kamata ki kashe auren nan. Ki tafi wajen alkali kawai. Dan mu kan ba za mu iya baki wata fatawar da za ta bar ki ki zama mahaukaciya ba kuma. Zalunci ya isa, kuma wannan kam duk rukunan rushe auren ai ya cika su gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauke. Ki je ki nemi ya sauke miki kurin ya baki takarda, in bai ba ku tafi kotu. Iyayenki kuma ki ci gaba da ba su haƙuri. Ki ce musu, baba da mama, ku ne za a ba ku haƙuri, ku ne za ku yi haƙuri. In ba ku son ‘yarku ta wukaci. Ya Allah, ya Allah, muna roƙonka. Allah muna roƙonka, ya Allah muna roƙonka, ya Allah, wannan mata Allah ka yi mata sakayya da alkhairi, ya Allah. Allah ka tausaya mata, Allah ka bata mafita. Allah ta yi haƙuri, ka duba haƙurin da ta yi, ka bata makharaj. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne wai ya sake ta amma bai faɗa wa kowa ba sai ‘yan uwan shi. Lokacin da ya sakin wai sai bayan wata 3 sannan ita ya faɗa mata. Shine yake take tambaya wai ta fita daga idda ko kuma sai bayan wata 3? Da yawa zaka ga mutane wai sai su ɗauka wata 3 ne idda. So
Ai ba ‘yan uwansa yake aura ba.
Yawa.
Ke yake aura. Mutane ya kamata su gane cewa sakin aure, matar da kake aura ita ce za ka nuna ka ce ka sake ta. Amma don ka je ka ba da labari a wani guri cewa ka sake ta, kuma ita baka gaya mata ba, kuma ya ci gaba da zama da ita, bai sake ki ba kenan ai. Sai bayan wata 3 sai ya gaya miki. Ranar da ya gaya miki ne za ki fara idda. Ranar da ya sanar da ke ita ce ranar za ki fara yin idda, ke ita ce ranar da kika ji. Dan yanzu idan wani yayan mijin ke zo ya ce ame gidanki ya sake ki, a shari'a alƙali bai zai aiki da shi ba, dole sai an tambayi mijin, dole sai ya gaya miki. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shekara ta ɗaya da aure suna zaune da mijinta, ba daɗe da auren ba aka yi babbar sallah ya mata kala uku, tun daga lokacin bai sake mata kaya ba. Ta ce lefe ma bai mata ba, cewa yi ai ba za a kawo gidansu ba, in ta je gidanta za ta tarar da lefe, da ta je gidan babu lefe. So ta haihu ma dai bai mata komai ba, ‘yarsa kawai da aka haifa ita yi wa siyayya. To ta ce sai ya zo ya ta waya a gabanta, ta gane da mata yake waya, ta masa magana sai ya ce wai ai ba da mace yake waya ba. To ashe wai an ba shi yarinya ma aure, wai nan da 'yan kwanaki za a ɗaura auren, bai gaya mata ba.
Shine take cewa don Allah malam, ta ina za ta ɓullo wannan al'amarin?
Ta rikicin yana da yawa kam. Allah kawai. Allah shi yayi. Na farko dai ya yaudare ki tunda ya ce zai baki kayan aure bai baki ba. Kuma wannan alkawari da ya miki sai Allah ya tambaye shi tunda ya ce zai yi bai yi ba. Ba dole dole ba ne ba, amma tunda ya riga ya faɗa ya ce zai yi kuma bai yi ba, to ya kamata a bi shi bashin wannan abu. Sannan maganganu da yake ta yi da mata, idan ya tabbata da matan na banzan yake yi, to kin ga ya aikata abin da ke ba daidai ba, ya aikata abin da yake na kuskure, kuma ya shiga hakinki gaskiya. Duk da cewa yin aurensa kuma ya ce zai yi aure, wannan kuma ba za mu hana shi ya aure ba. Ya kamata a ce ya sanar da ke, ya gaya miki. Kuma kaya da bai yi miki ba bai kyauta ba gaskiya.
Har ta haihu ma bai mata.
Har kin haihu bai miki ba, bai kyauta ba.
Kaga yana nuna kamar bai da shi ne, kuma yanzu gashi zai ƙara aure.
A'a, ya zai bai da shi? Injiniya, gashi zai ƙara aure.
Eh, to ai shine ita.
Yana da shi.
Eh, shine take.
Kawai dai ƙeta ce irin ta mazan zamani. Yake haƙuri, watakila abinda zaki sai ki ce masa, to ai a al'adar mu a Hausa idan mutum zai ƙara aure, ai ita ma uwar gida ana gwangwaje ta aiko na dannan ƙirji wa ake cewa. Ina jin wannan bata ma san na dannan ƙirjin ba, dan kaga bata buƙaci abun ba. Da ya kamata ki matse shi, ba wai fa shari'a ba ce ba, ba dole ba ne, amma dai al'ada akan sa a je namiji ya dan siyo yan atamfofi biyu uku ya dan miƙa ma uwar gida na dannan ƙirji maganin fushi, saboda zai ƙara mata kishiya. To kin ga kowannen ma ya kamata ya miki ki dan fanshi ai. Almuhim dai a taƙaice mijinki bai kyauta ba, halinsa bai kyau ba, amma ki haƙuri ki ci gaba da zaman aurenki. Kar ki bari wannan amarya ta zo ta kore ki akan 'ya'yanki. Ki gane cewa halinsa bai da kyau, ki ta masa addu'a Allah shi da shi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. My mother-in-law has stopped picking my calls or replying to my audio for 2 years. My husband knows about it but didn't say anything. Should I stop the calls because I'm tired? My mother-in-law has lied to me several times.
Ita wannan cewa take surukarta, uwar mijinta, mother in law, in ta mata waya ba ta ɗauka, in ta mata voice ba ta responding, ba ta replying, sannan kuma ma tana ɗan mata yan ƙarerayi. To tana fatawa ne akan ya halatta ta daina buga mata wayan dan ita ta gaji. Sannan ta gaya mai gidanta yana sane kuma bai ce komai ba. Abinda uwar mijinki surukarki ta yi bata kyauta ba, ko bata yi zumunci ba, kuma ba daidai ta yi ba.
Shekara 2.
Shekara 2 ke ta kiranta ba ta ɗauka, ke ta voice ba ta replying, ya nuna tana fushi da ke. Kamata ki je ki same ta, ki je ki ce, "Mama, me na miki ina kiran ki yau shekara 2 ba kya ɗauka? Da Allah ki yi haƙuri, ina miki laifi ne. Bai kamata ki zauna kina ta yi shekara 2 ba ta yi ba ko ba ki je ki mata magana ba, tunda uwa ce ai."
Na gaba ƙasa ɗaya suke.
Kamar inda mahaifiyarki ne ta yi wa mijinki haka, ai zai je same ta ya nemi afuwa. Ke ma da ya kamata ki je. Amma idan kika daina kiranta ɗin, to baki laifi ba, tunda kin shekara 2 iya uzuri kan kin bayar ai. In kika daina kiran, kika daina voice ɗin, tunda kina da voice ɗin shekara 2 bata ba da amsa ba, baki laifi ba. Amma kafin ki daina yi, abin da ya fi dacewa ki je gurinta ki tambaye ta meye dalili, ki ba ta haƙuri. Shi kuma mijinki ba yanda zai yi ne, tunda kika ga ya shiru, ta fi ƙarfinsa ne. Ya ƙyale ki da hankalinki da tunaninki kawai. It is really paining what is happening to you between you and your mother-in-law. And it used to occur, if you can ask your colleagues, something like this, it used to occur between maybe people like you and their mother-in-laws. What I should advise you is, before taking action of not continuing to be calling her and voicing her or texting her, you should try to go and meet her in her house. If you are living in the same place or country, go and ask her, "Can you kindly tell me the reason why I'm calling you 2 years now, you are not responding me, my mama?" With due respect, and use a very good words with respect and obedience to her. Maybe she will reply you. She will reply you. She will answer you. This is the best way of treating this kind of issue before cutting her. But if it happened that maybe you call her or you talk to her or you meet her, she didn't answer you or she didn't reply you, you can boycott her. Yes, you can stop from calling her, stop from texting her or voicing her, because you have do your best 2 years. Inshallah, Allah knows that you have tried your best 2 years. If you do that, there's nothing offense, inshallah ta'ala. And your husband will not ask you about maybe you offended him. No. And the issue of your husband, that he knows the issue and he didn't reply you and he didn't say anything to you, this shows that he have nothing to do with the issue. She is his mother. So try to go and meet her, discuss with her, ask her the reason why, and maybe you can ask her forgiveness if you do something bad to her. This is the best way to treat the issue, please. Thank you very much. May Allah make it easy for you and us. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai kusan kullum idan za ta yi wanka sai ta dinga yin wankan janaba. Sannan kuma wai kusan duk sallah ma tana yi. Wai duk lokacin sallah idan ta yi wankan kafin sallah azahar, so sai ta yi la'asar dai ta ƙara yin wankan. To wai tana so wai ta kasance daga cikin masu tsarki. Shine take tambaya ya hukuncin hakan a musulunci.
Wannan bid'a ne.
Yawwa.
Kullum ki zo ki ta wankan janaba, wa ya saki? Kina da janaba ne zaki wanka? Kuma wa ya ce miki in kina so ki zama mai tsarkin haka zaki? Ku daina yin abu na shari'a da ka. Har kawai ki zauna ki kirkiri wani abu. Ki ta wankan janaba kullum. Ki ta alwala mana. Wannan kina da nasi da dalilin da ya ce wanda ya zama yana da alwala yana cikin tsarki. Ba a wankan janaba sai da janaba. Wallahu alam, na'am.
Sannan take tambaya wai rabbi firli wal walidai walil mu'minina yawma yaqumul hisab za ta iya dinga yi a sujjada?
Allahumma gfirli wa liwalidayya zaki ki kara Allahumma, saboda ba a karanta aya ta Alqur'ani a cikin sujada ko ruku'i. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai idan mutum ya mutu ana masa azabar kabari. To shine ya ce wai wanda ba sa binnewa fa.
Shi kabari ba wai rami ne kabari ba. Ba rami ne kabari ba. Kawai idan mutum ya mutu ko a ina ma yake yana cikin kabarinsa ne.
To.
Eh, dan tambaya dan kure. Sai kun kure mutane. Kabarinka inda ka mutu.
Ko an binne ka ko ba a binne ka.
Ko an binne ka ko ba a binne ka. Wadaka duk abin da ake wa mai kabari za a maka. Na mana.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana al'ada da ƙarshen wata. To sai wai aka sa mata wata roba ta planning dai. Ban san ko a ina aka sa mata ba. To shine jini sai yake ɗan yi mata wasa, irin ya zo ya kwana biyu sai ya ɗauki. To shine take so don Allah malam ya yi cikakken bayani akan irin waɗannan matsalolin.
Saboda yana yawan damun su kuma ana yawan rikicewa.
Bayani kan hajiya muna kan yi kullum. Mun shekaru muna irin waɗannan bayanai, dai ke ne ba ke bibiyan karatun. Za dai a tsakura miki iya naki kurin. Duk matar da take normal al'adarta, sai ta je ta yi allura ta planning ko ta sha ƙwayar bature ta planning, sai planning ɗin ya wargaza mata al'adarta, to za ta ci gaba da maintaining lokacin da ta saba tana jininta a farkon wata, kwana 3, 4, 5, in jinin yana zuwa haka sai ta maintaining. Duk sauran jinin da yake zuwa yana wasa, ba ruwanki da shi. Duk sauran jinin da yake zuwa yana wasa. Idan kuma ya canza lokaci ne, to sai ki zaɓi kwanaki da yake zuwa, a iya adadin waɗannan kwanakin sai ki daina sallah, ki daina mu'amala, shikenan. Daman kuma gaskiya al'adar duk allurar planning, shan ƙwaya ta planning yana sabbaba wannan. Da ba don kada likitoci su ce na kashe musu kasuwa ko na tsallake hanyar su ba, da sai in ce ku nemi na gargajiya. Eh mana, shi ma ba ilimi ba ne ma.
Ai reliability ɗin shi ne.
A'a, a'a, kar kai magana akan abin da baka da ilimi. Akwai maganin gargajiya amintacce a duniya. Nemi na gargajiya wanda aka jarraba, aka gwada, aka ga yayi, ku yi amfani da shi, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai mace ce ta auri mijin da bata so, kuma amma ta yi ƙoƙarin rabuwa da shi yaƙi. To a ƙarshe sai mahaifiyarta ma take ce mata bata yafe ba in dai ta rabu da shi ko da bayan ranta. Shi ne take neman malam ya bata shawara ya za ta yi.
Shawara, inda hali in za ta iya. Ta haƙuri ta bi abin da mahaifiyarta ta faɗa in za ta iya yi. Ba za ta cuci addinin ta ba, ba za ta cuci a rayuwarta ba, za ta cuci a lafiyarta ba. Ta yi auren haƙuri kamar yadda wasu ke auren haƙuri suna bin iyayensu. Nawa duniya ma take. Abu na biyu, idan ta ga ba za ta iya yi ba, akwai cutuwa gare ta da addininta da rayuwarta, wataƙila za ta iya zama ma ba ta yi mai biyayya ba. To kurin ta rabu da shi, sai ta ba mahaifiyarta ta yi haƙuri. Kuma mahaifiyarta ba ta da hakkin gaskiya da za ta tilasta wa ‘ya ta ce wai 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 dole sai ta zauna da wani in baka ba ta yafe mata ba. Mace ita take da dama ta zaɓi mijin da take so, shi yasa aka ce a tambaye ta. Ban sani ko ana fahimta na. Da a ce uwa ce take da cikakken yanci da ikon, ko uba ne yake da cikakken yanci da ikon ya danna ɗansa ya aura shi ga wanda shi yake so, za a ce tambaye shi?
Ba za a faɗa ba.
Ba za a ce tambaye shi ba. Ya kamata iyaye su gane. Yanzu yarki ce, aka ce idan za ku aurar da ita ku tambaye ta kina so? Idan bazawara ne sai an nemi izinin ta. Kenan da aka ce a tambaye ta tana so ko ba ta so, kenan tana da wani hakki, kenan tana da wani yanci, kenan tana da wani ƙarfi. To yaya uwa za ta danna yarta a wani gida wanda yar ba ta so, kuma shari'a ta hana auren dole? Ita fa uwar yanzu ta saba wa Allah ne da ta sa aka yi wa yarta auren dole, kuma ta ce mata wai bata yafe mata ba in ta fito. Wannan akwai zalunci a ciki, gaskiya ba daidai ba ne. Kuma yanzu dan Allah malam, iyaye, dan Allah kamata mu gaya kanmu a gaskiya. Wai shi jin daɗin zaman aure kam, yadda ta auri mijin nan ita ne za ta ji ɗanɗanon daɗin auren nan, ko ke uwar da kike ɗaki gidan ubanta? Fi sabilillahi, ya mutum zai zo yana hukunci wanda yake bai da ilimi akai ko na zalunci gaskiya. Kamar yanzu matarka ne take tana maka rashin mutunci, tana maka rashin kunya, tana rashin kyautawa, baka jin daɗin mu'amala da ita, ko tana da ɗabi'u marasa kyau. Kurum kurum malam sai babanka ya ce idan ka sake ta sai ya tsine maka albarka. Yanzu dan Allah wannan daidai ne? Ba daidai ba ne islamically, ba daidai ba ne. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Ku aura abin da ya muku daɗi. Kai aka ba da dama ka nemi abin da kake so, ba wai babanka dole shine zai zaɓa maka mata, wai dole wacce yake so ita zaka aura ba, ko da ko ba ta yi maka kyau ba, ko da hankalinka bai kwanta da ita ba, ko da kuma tana maka rashin kirki, ko da kuma tana barna. Wani ya mana fatawa yake cewa Allah matarsa fasika, fasikanci take, rashin mutunci, ga gin bin bokaye, amma ubansa ya ce in ya sake ta sai ya tsine mai. Wallahi kafi ubanka gaskiya.
A nan dai. Da haka ke abin da mahaifiyarki ta miki ba daidai ta miki ba, ta zalunce ki. Amma in za ki iya haƙuri ki mata da'a, kin kyauta, Allah baki lada. Kin yi ƙoƙari ki jaure ki auren biyayya. In ko ba za ki iya ba, kika za ki cutu da addinin ki da rayuwarki, to sai ku rabu da shi, ki ci gaba da ba wa uwarki haƙuri. Allah ya bata haƙuri. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta baya addu'ar bacci, shine take tambaya wai za ta iya masa addu'ar bayan ta gama yi wa kanta da yaranta?
Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam yana yi wa Hassan da Husaini, yana tofa musu, yana shafa musu. Idan muka yi istinbati da wannan hadisi, muka yi ɗauke kewa da wannan hadisin, za mu iya cewa ya halatta wani ya yi wa wani addu'a azkar na kwanciya bacci. Miji ya yi wa mata ya shafa mata, ko mata ta yi wa miji ta shafa masa. Amma dai kai ya zama kullum kullum, don su Hassan da Husaini daga baya sun dawo suna yi da kansu. Da haka za ki iya wa mijinki, babu laifi insha Allah. Akwai yan uwa da suka ɗan aiko mana tambayoyi ta hanyar waɗannan kafafen yaɗa labarai. A fejikan mu za mu ɗan tsinci kaɗan, ba da yawa ba. Insha Allah, amma muna shaida muku zuwa wani sati insha Allah za mu kwasa tambayoyin naku da yawa kuma.
Eh, wanda suka turo da tambaya ta sabon application na malam wanda yake kan Play Store da kuma wanda suka turo ta website, ana iya accessing ɗin shi. Wanda suke amfani da iPhone za su iya accessing ɗin shi ta website, ta browser kenan, gadankaya.com.ng shine sunan website ɗin. Masu Play Store kuma yana nan, za su iya downloading ɗin shi. Mai tambaya ta wannan ta rubutu, wanda suka rubuto ta nan, take cewa mijinta ya aure ta tana da shekara 19, so sai ya kawo mahaifiyarsa da ƙanin shi, ita take kula da cin su da sauransu. Ta ce gashi tana zuwa makaranta islamiyya, ta haihu, ga yara, yaran da ta haifa tana kula da su, hidimar ta mata yawa, ta gaji. Yanzu shine ya ƙara ƙaro wani ƙanin shi, suka zama su biyu. Ta ce gaskiya abin ta fara gajiya sosai, shine take tambaya tana da laifi idan ta ce ya raba musu gida?
Magana ta gaskiya, a shari'a kullum namiji idan zai ɗora wa matarsa wani aiki ya tabbatar za ta iya. Haka manzon Allah ya faɗa a cikin hadisin Bukhari a cewa ku ɗora wa matanku da bayanku abin da za su iya yi. Don haka da sha'awar kyautatawa da kyautatawa dangi da farantawa dangi, kada miji ya je ya ɗebo abin da matarsa ba za ta iya ba ya wajabta mata ya ce sai ta yi. Wannan ya zama zalunci da cutarwa. Da haka amsar ita ce a nan, ki duba ki ga idan za ki iya riƙe su gaba ɗaya babu cutuwa, ki ci gaba da riƙe su, Allah ya baki lada ya miki albarka. Idan kuma kin ga za ki cutu, ba zai yiwu ba, an shiga miki rayuwarki, an shiga miki walwalarki, kuma akwai kuntatawa, sai ki masa bayani. In kin ce a raba muku gida ba ki laifi ba a nan. Wallahu alam. Sannan ina so fa maza su gane wani abu guda. Wato ban sani ba mutane ko za su fahimci abun. Ita mace idan ka aure ta, abin da shari'a ta wajabta mata, ta maka da'a, ta bi ka, ta maka hidima kai a karan kanka. Amma batun mutum ya auro mace ya ɗauko mata ƙannansa da danginsa ya lafka mata a gida da wasu tsofaffi ko wasu dangi na nesa da na kusa, duk ya zuba mata ya ce ta girki, tana yi musu abinci, tana ciyar da su, ya gajiyar da ita. Wannan fa gaskiya babi ne na ihsani, in ta ga dama ne ta yi, saboda ba shine primary assignment ɗinta ba gaskiya. Wanda mutane ya kamata su gane, lalle an wajabta wa matan ku su muku da'a, an wajabta wa matan ku su muku biyayya, wannan haka ne, amma cikin abin da za su iya yi. Abin da ba za su iya yi ba ya zama akwai tsanantawa, za su iya defaulting gaskiya. Akwai wanda mutum zai zo ya aure malam, sai je tattaro shirgi dangi gaba ɗaya ya kawo gida. Mace ba hutu, da safe aiki, da rana aiki, da daddare aiki.
Malam, tun tana da ƙwari-ƙwarinta har sai ta tsufa. Wallahi malam, wata mata ta yi mun fatawa take cewa, "Malam, wallahi ba zan iya ba." Ta ce girkin abincin ya fi ƙarfi na. Ta ce wallahi ba zan iya tuƙa tukunyar ba.
Family house ya kai ta kenan.
Imana ya ɗauko da uwarsa da ƙannan uwarsa duk sun haɗu a gida da ƙannan ta ce kuma ga gandan gandan mata ba sa taimaka min. Ta ce wallahi an zuba tuwon masara ba na iya tuƙawa.
Allah sarki.
Ta ce na gaji, ba zan iya ba. Ta ce ban da hutu, da na kwashe kafin nan na shirya na dare. Ta ce wallahi za su kashe ni. Ta ce ba zan iya ba. To kaga nan a haƙiƙanin gaskiya, mazan da suke zuwa suke ɗebo shirgi su laftawa matansu ba daidai ba ne gaskiya. Ku ɗora musu abin da za su iya yi, abin da ba za su iya yi ba kuma ku yi musu afuwa. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wanda suka turo tambaya daga website, mai tambaya ta farko yake cewa wai ya rasa sallar isha'i, ya rasa raka'a biyu. To idan aka sallame, wai idan zai ciko raka'o'in a bayyane zai yi ko a ɓoye?
Wanda ya rasa sallar isha'i raka'a biyu, mun sha faɗa a karatu abin da muka ce, kawai zai mai da sallarsa ne, abin da ya samu ɗin da liman shine farkon sallarsa, sai kawai ya cikatawa zai yi. Kenan idan ya tashi abin da zai yi, zai kawo me? Zai kawo raka'a biyu ne, amma babu wannan, babu Sura, Fatiha kaɗai zai kawo.
Fatiha kawai.
Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa wai akwai wacce yake so zai aura, to idan ya je zance wajenta, wai sai ta dinga taɓa shi.
Na'am.
Ya mata magana ya ce ba daidai ba ne, amma ta ƙi gyarawa, shi ne ke neman malam ya bashi shawara.
Kai masa fada, kai mata nasiha, ka gaya mata fasikanci ne. Duk saurayin da ya je gurin budurwa take taɓa shi, to haram ne kuma fasikanci ne. Idan bata daina ba, ka sallame ta, ka daina zuwa, ka haƙura da ita, don wallahi za ta halakar da kai. Ba mamaki ta saba ne a wasu wuraren tana zuwa ana tattaɓa ta, kai kuma ustazu ne ka je neman ta, ka falla da gudu, ka gudu ka tafi ka barta, ko kuma kai mata nasiha ta gyara. Allah shirya da mu. Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa wai wani lokaci ya dace mutum ya yi azkar na yamma?
Tun daga yin sallar azahar, in dai an yi azahar, in dai azahar ta shiga, to almasa ta shiga, amsaina wa amsal mulku lillahi walhamdulillah, har zuwa ƙarshe, har zuwa dare kuma, har zuwa yanzu nan mutum zai iya yin azkar na yamma. Na'am.
Wannan ke cewa my wife refused intimacy for 5 years, can I divorce her?
No, you should be very patient.
Shekara 5.
No, na'am, ai baka san me ya faru ba ai. Ko baka bane. You should be very patient. Talk to her parent. Maybe if she has a sheikh, call a sheikh. Complain to him. And you should ask her what is the reason why. Maybe she is sick. Ko baka bane ba. She is sick. Maybe you has a problem, you yourself, you don't know. Contact her, ask her. But 5 years, gaskiya are too much. You should quickly contact her, quickly contact her parents. Maybe if she didn't respond, you can divorce her gaskiya. Ni ma na dawo kan hanya na ka sake ta. Sallame ta kawai mutum shekara 5. Wannan yana tambaya ne cewa shekara 5 yana neman matarsa a shimfiɗa ta ƙi. Shekara 5. Na ba da fatawa guda biyu. Fatawar farko na ce ya yi haƙuri, amma na ce haƙuri ne saboda uzuri. Na farko ya tambayi, ya mata magana mai dalili, ba ta da lafiya ne? Ko kuma shi ne yake da wata illar da take gudunsa, sannan kuma ya contacting iyayenta. Idan wannan abun duk bai yi wa, ya sallame ta. Wallahu alam. Na malam.
Ina ga za mu bar su haka. Wannan ta ƙarshe yake cewa wai mutum ne ya wasa da gabansa har farin ruwa ya fito. Shin wanka ya wajaba a gare shi kafin ya sallah?
Idan galiban maziyi ne yake fitowa, maziyi ne, tsarki kawai zai yi, in alwala yake da shi ta warware. Mani kuma baya fitowa sai an sha wahala, sai an yi babban aiki sosai mani yake fitowa. Wallahu ta'ala a'lam.
To masu sauraro, duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri, sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa Za mu ɗora a kan inda muka tsaya. Muna godiya ga wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye. Akwai Salis Muhammad Nasir Taraba, akwai Lukman Bello Nawaila, akwai Musa Abubakar Kumo. Sannan muna godiya ga sakatare Malam Abdullahi wanda yake editin wannan tambayoyi, sannan da kuma Malama Hafsat wacce ita take ɗebo tambayoyi daga group, wanda suke turo tambayoyi ta group. So wannan a Play Store, wanda suke so website, Play Store application ɗin, sunan shi Abdallah Gadon Ƙaya. Sunan shi Abdallah Gadon Ƙaya. Wanda suke da Android kenan za su iya downloading ɗin shi a Play Store. Kamar yadda na faɗa, na website kuma za a iya shiga gadankaya.com.ng, gadankaya.com.ng, masu iPhone kenan. Duk karatuttukan malam za a same shi a kai, kuma da sabon karatu idan an yi ma ana ɗorawa. Masu Play Store, Abdallah Gadon Ƙaya, Abdallah Gadon Ƙaya. Masu application wanda suke masu amfani da iPhone ko kwamfuta su kuma gadankaya.com.ng, gadankaya.com.ng. Malam, akwai wanda suka turo da addu'o'i, sai ya rufe mana da addu'a insha Allah.
To Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ba da lada. Muna ba mutane haƙuri dai, ku ci gaba da haƙuri da tambayoyi da kuke ta turowa ba a samu amsa su gaba ɗaya. Mun daɗa samar da wata manhaja ta amsa tambayoyi da kuma waya. Akwai masu tambayoyi na sirri, muna sane da ku. Akwai waɗanda ba za su iya tura tambayoyinsu a tattauna su a nan ba saboda wani dalili da suke da shi, to su ma an ba su dama. Duk wanda bai zai iya turo tambayar su ta nan ba, yana so la'alla ya yi magana ne na malam baka da baka, to akwai lambar waya da shi injiniya zai karanta, sannan kuma da lokacin da za a kira wayar da kuma manhajar da za a iya turowa da tambayar, ba ta WhatsApp ba ne ba. A wannan personal kenan, wanda yake so ya yi magana. Lokaci yaushe ne ne a sati, sannan da nambar da kuma sunan manhajar da za a iya turo tambayar ko kuma a yi calling, voice call ɗin insha Allah, banda na WhatsApp ɗin da ake yi insha Allah.
Yes, akwai ranar Asabar, duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 10 na dare agogon Najeriya, akwai application da ake kira Imo. Imo yana nan akan Play Store masu amfani da Android, sannan akwai iOS masu amfani da iPhone. Imo, IMO. Kana zuwa za ka yi downloading ɗin shi, ka yi installing ɗin shi. So akwai number waya da za a dinga samun malam ranar Asabar ƙarfe 10 na dare. Number ita ce +234 98 077 354, +234 80 98 077 354. Akan manhaja Imo, tana nan akan Play Store ko akan iOS Apple Store kenan. Mutum zai iya downloading ɗin shi ya sa, inda aka sa wannan number wayar za a same ta, kuma za a samu malam ƙarfe 10 na dare. Eh, insha Allah.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.